Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Cutarwa kashi na 44. Ummi ta share hawaye ta ce, ni ya kamata na nemi yafiyarka yaya, amma ba zan ɓoye maka ba. Har iyayenmu, dakta kawai na cire, amma suna kallon yadda rayuwata ta wulaƙanta. Cikinsu ɗaya da mahaifina, saboda bai mutu ya bar mini komai ba, aka rasa wanda zai kula da rayuwata. Ai shi kenan. Cikin sanyin jiki matan magaji ta ce, Ummi, abin da haƙuri bai bayar ba aka sansa ba zai baki ba. Ki yi haƙuri ki yafe musu. Ummi ta ce, ai da fari na yafe musu. Sai na ga idan ba rayuwata ce ta ƙare ba, ba za a daina cutar da ni ba. Mijina yana yawan gaya mini in tsaya da ƙafata a rayuwa in fuskanci kowane irin ƙalubale. Ya yi nisa a zurfin tunani ya ji ana buga ƙofar falon kamar za a karya ta. Ba shiri ya tashi ya je ya buɗe a fusace. Sai dai ganin mami a tsaye ya sa haɗiye masifar da ya ƙunso ya sauke mai bugawar. Rehan, me ya haka? Amai da gudawa kai wannan mummunar rama? Ya girgiza mata kai tare da shigewa falon. Ta bi bayansa tana ƙare masa kallo. Ya aka yi na je ofis baka je ba? Me kake yi a gida? Mami ba a san fa inda Ummi take ba. Shi ne me? Ƙaramar yarinya ce ita? Saboda haka nake ta kiranka a waya ka kashe wayoyinka? Ya yi shiru bai ce komai ba. Alhaji yana neman ka, za ku yi magana akan kai kuɗin Safiya. Kuma yau ba sai gobe ba, ka je ka ji me take buƙata na shirin biki. Kuma idan ka kuskura ya san na sa ka sake ta sai na yi mummunan ɓata maka rai. Bai ko ɗago kansa ba balle ya tanka mata, ta yi ta gama ta tafi. Me zai da wata Safiya? Ya tuna yadda take yawo da wani ɗagaggen mayafi tana gantsare-gantsare kamar an bankare kaza. Gaba ɗaya baya ganin kyan kowa in ba Salmasa ba. Bai san lokacin da ya ja wani guntun tsaki ba. Gaba ɗaya gidan ya yi ƙura saboda ba Ummi. Ya tara wanke-wanke a kicin da kira yake iya yi. Daga baya ma sai dai ya samo furut ya ci. Duk ya zubar a wurin. Ya yi wanka ya shirya ya je gida ya samu Alhaji. Shi kansa sai da ya tambayi Rehan ko ba shi da lafiya ne, ya ce masa lafiyarsa ƙalau. To kai babarka ta ce wannan Juma'a kai kuɗin aure. Ni ban ga ka zo ka kawo min kuɗin aure da sauran shirye-shirye ba, kuma baka ce komai ba. Na san ba so kake yi ba, amma ka daure kai mata biyayya. Kamar Rehan zai yi kuka ce, ni ba ni da kuɗi. Alhaji ya ce, kai babban mutum, baka da kuɗi kuma? A auren Salma ne kake da kuɗin kenan? Ya yi shiru. Alhaji ya kira mami a waya, ta zo ta same shi. Ya sanar mata Rehan ya ce ba shi da kuɗin ƙara aure yanzu. Mami ta ce, duk dan ya kauce umarni na ne, ni ina da kuɗin zan bashi. Alhaji ya ce, dakata tukuna. Me za a yi wa ‘yata wanda zai kwantar mata da hankali? Ba zai yi watanni 8 da yin aure ba, ba ta gaza ta ko ina ba a ce za a ƙara mata kishiya, ba tare da ya mata wani abu da zai kwantar mata da hankali ba. Alhaji, me kuma za a mata? Ta ci nata rabon ai. Alhaji ya katse ta da cewa da kika hana a yi mata lefe sai ta ɓarauniyar hanya ya mata. Ke ma da ban bayar da kayan faɗar kishiya ba, duk da Hajiya na da haƙuri, da baki shigo ta daɗin rai ba. Gara ita ta daɗe na aure ki. Wannan fa. Na gargaɗe ki karki abin da zaki zo kina da na sani, amma kin ki. Kar ku jefa yarinya a halaka ƙiyayya ɗa namiji masifa ne. Kin ki. Ai shi kenan. Ta ɓata fuska ta ce ba wata ƙiyayya. Iskanci ne kawai da kuma asiri da ke ɗawainiya da shi. Alhaji ya kalli Raihan ya yi murmushi ya ce ba wani asiri. Ta iya kiwo ne kawai. Ke ba abin alfaharinki ba ne? Mallake ɗanki ana kula da shi? Nan ya zo yana bani labarin hannunta akwai magi, ta iya girki. Ni ma shaida ne ta iya girki. Don haka ko dai a samu wadda ta fita ko kuma ɗaya da ita idan ana son zaman lafiya. Amma shawara ce na bayar. Babban mutum, me za ka ba wa Ummi da za ka kwanta mata da hankali? Rehan ya ji kamar Alhaji na shiga zuciyarsa yana karanto damuwarsa ne. Alhaji, ban san kan abin ba, ban san me ake bayarwa ba. Eh to, ka ga recently kun fita waje, amma wannan cikin honeymoon ɗinku ne. Kyauta za ka yi mata ta bajinta. Ka gane me nake nufi ai, kyauta mai sunan kyauta. A samu dan ƙarerriyar mota a bata, idan da hali gidan da take ciki a bata takardunsa. Ita amarya sai a nema mata haya a wani wurin, gidan ya zama nata ne. Cikin tashin hankali mami ta zabura ta ce, Alhaji, wannan kyauta ai sai kai. Idan ya bata gidansa shi kuma shikenan ko oho? Wai me yasa kamar goya masa baya kake yi ne yake bijire min? Yanzu ya ce ba shi da kuɗin aure kin ce zaki bashi. Ita wannan saboda ba ‘yarki bace sai ki hana a yi mata kyauta ta samu kwanciyar hankali? Ba zan so Rehan ya raba gidansa ba, Amma muddin kina so na tsaya yadda ya kamata ya ƙara aure, sai an yi balansin, tunda ba shi da kuɗi. Ke ki biya masa kuɗi ya aure, ni kuma zan yi mata kyautar da za ta sanya hankalinta kwanciya don ta rage mata zafin kishi. Da ya yi murmushi ya ce, Alhaji, na gode sosai. Wallahi ba zai yiwu ba, ƙarya yake yana da kuɗi, kuma sai ka fito da su. To ya rage naku dai, ni dai idan aka yi wa Ummi kishiya, insha Allahu zan mata kyautar ban mamaki. Sirkata ba ta da laifin komai, mareniya Allah ba zan bari a cutar da ita ba. Duk magana da yake yana observing ɗin Rehan da ita kanta mamin, dan yana sane yake faɗar wasu abubuwa. Ya sake nisa ya ce, duk kun yi shiru. Kai babban mutum, ka fito da kuɗin mana. Kuɗi fa akwai su. Rehan ya karkace ce, don Allah Alhaji, a bar magana auren nan yanzu. Ni fa ba ni da lafiya ma. Gaba ɗaya suka kalle shi. Mami ta ce, kamar ya baka da lafiya? Ya ce, ba zan iya ƙara aure ba, a bari na nemi magani. Ya ba ta amsa kansa tsaye. Alhaji ya sunkuya da kai kamar ya kece da dariya. Rehan ba saiti wasu lokutan. Ya maza ya ce, me yake damun ka? Ya so saka ya ce, ai kawai muna zaune ne da Salma, magani nake nema. Amma ba bayan dawowarku aka ce ta yi ɓari ba? Da ya magana a hasale. Eh, amma ba ni da lafiya. Dan Allah idan ba asiri na kike sanya toni ba, dan Allah mami ki bar magana auren nan. Ki bari har sai na samu magani. Yadda Rehan ke tsara magana kawai Alhaji ya san ƙarya yake. Ya yi wani irin ƙasaitaccen murmushi na manya ya ce, this is serious. Dole a jinkirta maganan nan. Don wannan ba issue ne ƙarami ba. Ba tare da mami ta ce komai ba ta hau zancen zuci da ƙoƙarin gane ƙarya Rehan yake ko kuma da gaske yake. To me za ta ce wasu Safiya? Amma ba shi da lafiya Ummi ta yi ɓari? Kin ga Bilki, ki tashi ki je za mu yi magana da shi. Ummi ta yi wa Rehan wani mugun kallo amma ya ƙi kallonta. Bayan ta fita Alhaji ya dariya ya girgiza kai ya ce, ɗan zamani da uwar zamani. Tashi ka je, Allah ya shirye ka babban mutum. Ko a jikinsa ya tashi ya bar falon, dan dama haka yake so. Kuma ya ƙudurce idan mami ta ci gaba da uzura masa, sai ya gaya Safiya da yayar Rakiya ba shi da lafiya da zai auri Safiya. Ummi ma rufa masa asiri take. Ganin ya kwantar da tarzoma wannan magana ya sa ya sake tattara hankalinsa akan neman Ummi. Ya ɗauki wayarta yana dubawa, ya tarar da Gmail a wayarta. Wani babban gidan talabijin na Jamus suna son ba wa Ummi aiki, idan tana da buƙata ta tura takardu a yi interview da ita. Ya yi tsaki ya ajiye wayar ya dafe kansa yana tunani. Ko a gidan uban mama suka san umman oho. Manajansu ne ya faɗo masa, dan ya gaya masa yadda Ummi ta ɗauki hankalin mutane. Ranar da aka fara shari'a su Ummi, bata je kotu ba sai lauyanta. Kasancewar ATM ɗinta na hannunta, kuma Rehan yana saka kuɗi a cikin akaunt ɗin, ya sa ta saki kuɗi. Alƙali ya bi komai tiryan-tiryan tare da neman a kawo duk wani abu na ainihin kakansu Ummi da ya mallaka, da yayyansa suka bi suka turmushe a zama na gaba. Suka kawo Ilyasu suka ci gaba da kururuwar neman agaji, suna kiran Abdul a waya, ya ce shi ba shi da abin da zai iya yi, tunda ba a san inda take ba. Sati ɗaya aka koma kotu, aka je da komai na kakansu Ummi. Gidan da suke ciki aka ce ba zai rabu ba, saboda wasu sun rasu, sai 'ya'yansu, wasu duk sun ja wuri sun yi gini a ciki. Sai dai a yi wa gidan kuɗi a raba a fitar da gadon Ummi da tumunin mahaifiyarta sai su biya su. Duk wannan abin ƙarƙashin jagorancin lauyan Ummi ake yin sa, don ko sau ɗaya bata je kotu ba. Aka shafe wata guda da sati 2 ba Ummi babu labarinta. Abdul sai da hankalinsa ya tashi wurin neman ina Ummi take. Mami ta ce za ta sa Rehan a gaba ta nema masa magani, ya ce mata shi yana zuwa wurin likita ana duba shi. Dan ta san ko me za ta yi ba zai sha maganin Hausa ba. Amma duk da haka bata haƙura ba, ta ci gaba da saka furejo sai dai a kai kuɗin auren nan. Rehan dai ya yi wani baƙi ya lalace. Kwatsam dakta ya masa magana a WhatsApp cewar baya samun Ummi a waya. Shi ma tasa waya ce ta lalace amma kwana 2 bata gaishe shi ba. Sai Rehan ya masa ƙarya ita ma wayarta ta lalace amma zai haɗa su. Duk wannan abin Salim bai kuma tsoma masa baki akan lamarin Rehan da Ummi ba. Gashi bin kwakwafin da Alhaji yake yi yana dab da gano Ummi ba ta nan. Don kuwa yana ta cewa Rehan kwana 2 bai kawo masa surukarsa sun gaisa ba. A gagara kuwa Ummi da Mariya an yi musu kiyasin suna da naira miliyan 3.5 a gidan. Don haka alƙali ya ce ko su kawo wannan kuɗin su fitar da Ummi da mahaifiyarta, ko alƙali ya sa gidan a kasuwa ya sayar a sallame su. Kuma aka ba su wa'adin sati 2. Sun san ko giyar wake suka sha ba su da wannan kuɗin. Ga kotu ta sa an yi wa sauran gonakinsu kuɗi, za a cire gadon Bashir, sannan a cire na Ummi da Mariya. Alƙali ya ce su haɗa su biya Ummi, sai su riƙe gida da gonaki. Rehan yana ofis baya gane komai, wayarsa ta fara ringin.
Ya ɗaga a hankali ya kara a kunnensa. Barka da rana, ta yi magana cikin sassanyen muryarta. A zabura ya tashi tsaye yana faɗin, Ummi, kina ina? Ina kika shiga haka? Ina nan cikin ƙoshin lafiya, ta ba shi amsa. Haba Salma, kin san yadda kika tayar min da hankali kuwa? Kina ina? Ki tsaya yanzu in ɗauke ki. Ummi ta ce ka zo ka kawo min takardata dai. Dan Allah wani abu nake son ka yi min. Family house ɗinmu na Gagarawa kotu za ta sa a kasuwa nan da sati 2. Dan Allah idan an saka a kasuwa an kana da hali ka sai gidan, ka ba su short notice su tashi. Da kaya hakan zan gaya maka inda nake a Maiduguri ka zo ka kawo min takardata. Kar kuma kai tracing ɗina. Sannan bana gidan mama. Naira miliyan 14 aka yi masa kuɗi. Burina kawai ka sai gidan ka tashe su. To Rehan yana kallon wayar. Me zai sa Ummi ta yi haka? Lallai akwai wani abu a ɓoye. Amma idan har zai ganta, kuɗi ko na Alhaji ne zai ɗiba ya sai gidan, kamar yadda ta buƙata. Duk da bai san dalilin ta na yin hakan ba. Ya yi ajiyar zuciya ce, amma me yasa kika yanke wannan hukuncin? Cikin nutsuwa ta ce, saboda na zama abin da ake so na zama. Me kenan? Za ka ji daga baya, ta ba shi amsa. Zan siya, amma don Allah Ummi kina ina? Hankali na duk a tashe yake. Alhaji na dab da gano gaskiya ba ma tare. Idan ya gano ina cikin matsala, don girman Allah kina ina? Ummi ta ce, kai da za ka yi sabon aure? Me na damuna ni? Idan kuma ya kammala ka tabbata ka taho min da takardata, wadda zan nuna dakta shaida. Sannan ban ce ka gaya kowa mun yi waya ba, ka yi shiru da bakinka. Ummi ta katse waya ta saka ta a flight mode don ma kar ya sake kiranta. Ta ƙura wayar ido. Tabbas tana kewar Rehan ɗinta nesa ba kusa ba. Ji ta kamar ta yi kuka don wannan abin da ta yi masa. Gaba ɗaya zuciyarta babu daɗi, amma dole ta ƙaurace masa don samun cikakkiyar nutsuwa. Saboda ta san da ya lallaɓa ta shi kenan, ba za ta iya taɓuka komai ba. Rehan ya yi ƙoƙarin bin Ummi amma wayar ta ƙi shiga. Ya zuba wayar ido yana lumshe ido. A hankali ya furta, alhamdulillah tunda dai kina lafiya. Suka wa Iliyasu ko hankali ya ƙi kwanciya saboda babu kuɗi babu dalilinsu. Gashi ba su san inda Ummi take ba, balle a lallaɓa a je a rarrashe ta su ba ta haƙuri. Ba su taɓa zaton za ta aikata abu makamancin wannan ba. Yarinyar da suke wa kallon ko yatsa aka saka mata a baki ba za ta iya cizawa ba. Iya kuwa ta tsine wa Ummi da Mariya babu adadi. Ta zage ta ta gaji ba tare da ta ji alamar ta huce da takaicin Ummin da ta sa su ba. Ba ta taɓa tunanin Ummi za ta aikata haka ba. Rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Wa'adin da kotu ta ɗibarwa su kawo ya cika. Ba su da kuɗin da za su fitar da su Ummi. Da haka aka saka gida a kasuwa, kuma alƙali ya musu faɗa sosai akan illar jirkinta rabon gado komai ƙanƙantarsa. Kamar yadda Ummi ta buƙata babu tunanin komai ko neman shawarar kowa. Rehan ya aika wani yaronsa Gagarawa ya ce zai sai gida. Ba tare da wani ɓata lokaci ba aka koma kotu. Aka kai kuɗi, alƙali ya rarraba aka ba wa kowa nasa. Sai dai duk ƙoƙarin da Rehan ya yi wurin samun Ummi a waya ya kasa. A gefe kuma Mami ta ishe shi da ƙwazaba akan Safiya. Ga ayyuka sun yi masa yawa, suna ta ƙoƙarin buɗe katafaren branch ɗinsu na Abuja. Hankalinsa duk ya rarrabu kashi-kashi. Aka ba su iya notice na sati 3 su tattara su bar gidan. Saboda tsabar tashi hankali ta yanke jiki ta faɗi aka tafi da ita asibiti. Aka yi ta sassaka mata ruwa. Kowa ya fara tunanin bazama ya kama haya, amma aka rasa wanda zai ɗauki iya a cikinsu. Don duk wanda aka ce ya ɗauke ta, sai iyalinsa su ce su ba za su iya jaraba da masifarta ba. Ana ta wannan badakala Ummi ta kira waya. Da fara kawu Saminu bai ɗauki muryarta ba sai daga baya. Tana cewa ita ce ya hau bala'i. Ashe ke ba 'yar arziki ba ce? Gidanmu da ubanmu ya mutu ya bar mana kika saka aka sayar? Don ki ta gayyara mu? Ummi ta ce a'a kawu, wataƙila da kun sama mun matsuguni a gidan da dai haka bata faru ba. Na ji iya har kwanciya ta yi asibiti. Idan ta warware ina buƙatar gidana. So nake a rushe shi gaba ɗaya. Na daina ganinsa ko zan manta da baƙin ciki da bala'in da na gani a gidan. Cikin tashi hankali ya ce, ke kika siya gidan? A ina kika samu kuɗin sayan wannan gidan? Yanzu Ummi ko kunya biki ji ba yadda kika tozarta mu? Gari ko ina ya ɗauka? Ku ba ku ji kunya ba lokacin da ake tozarta ni kawu. Gari ya ɗauka, ku yi haƙuri. Ni ma ba haka na so ba. Duk ku ne sila. Nan fa zance ya sauya, magana ta sake ɗaukar zafi saboda yadda Ummi ta yi musu mummunar shammata. Abdul yana gida a falo aka kira shi daga Gagarawa aka sanar masa da abin da Ummi ta yi. Cewa ta siya gida ta ba su kwanaki ƙalilan su tashi. A take ya ce, anya kuwa? Ina Ummi ta ga kuɗin sayan wannan uban gidan?
Abdul, za mu yi maka ƙarya ne? Kuma wai nan kusa take so mu tashi mu bar gidan. Ina za mu saka kanmu da 'ya'yanmu, ga jikoki mun zuba. Abdul ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan, zan san abin yi. Ya katse wayar yana faɗin, gaskiya akwai wanda ya tsaya Ummi take wannan abubuwa. Kuma na tabbatar tura ce ta kai ta bango. Dama mai haƙuri bai iya fushi ba. Anya ba zan sanar da Abba halin da ake ciki ba? Ya yi magana yana kallon Farida. Farida ta ce, to ni ina ruwana? Ka daina saka ni a sabgar da bata shafe ni ba fa. Ya ce, mama ta shafe ki mana. Dan ke kika ballo aikin nan. Amma ban sani ba ko kina da abin gaya wa Abba da kika kore ta daga gidan nan da aurenta ya mutu, kika ce ba za ta zauna ba. Nur ta ce, tab, lalle yaya Ummi ta zama jawuya. Wallahi mama tunda ta fara da 'yan Gagarawa da alama ɗaukar fansa take yi, saura ke. Allah kaɗai ya san me za ta miki. Ita ta isa, sai dai dangin uban naku na ƙauye. Gidana nawa ne, babu mai sake zaune min ya takura a rayuwata. Kai kuma kar ka kuskura ka gaya masa ka ɗaga masa hankali, su je can su ƙarata. Shi kansa Abdul ya shiga tsaka mai wuya. Bai taɓa zaton Ummi za ta aikata haka ba, amma dama mai haƙuri bai iya fushi ba. Kusan kullum sai an kira shi daga Gagarawa. Ba zato ba tsammani Rehan ya duba wayarsa, ya ga Ummi ta turo mai da adres ɗin inda take a Maiduguri. Gashi a washe gari zai tafi Abuja, ga tarin ayyuka a ofis. Ba shiri ya soke ayyukan da zai ya shirya ya ɗauki mota ya tafi Maiduguri. Tiriyan tiriyan ya bi adres ɗin. Babban abin da ya ɓata masa rai bai wuce adres ɗin hotel ba ne. Sai dai ya yi iyaka ƙoƙarinsa ya danna fushinsa har ya ƙarasa full address ɗin. Ya je har ɗakin. Yana tura ƙofar ƙamshin turarenta da sanyin AC suka dake shi. Hakan ya rage kaso mafi yawa na ɓacin ran da yake ciki. Tana zaune a gefen gado, kanta babu ɗan kwali. Duk ta rame amma ta yi fresh da ita. Gashin kanta ya sha gyara sai ƙyalli yake. Jiki a sanye ta tashi tsaye, ya rufe ƙofar ya kalle ta ya ce, Ummi, me kike yi a hotel da aure na? Kana zargina ne? Ban taɓa zuwa ba. Wannan shine last option ɗina, babu yadda na iya. Ina fatan ka taho min da takardar sakin. A kula ya ce, ni na furta na sake ki ne? Ni ban rubuta miki saki ba. Na dai karɓi takarda na yi rubutu, amma ai ban baki ba, kuma ban furta ba. Amma kika yi tafiyar ki. Kalli yadda kika dinga wahalar da ni. Do na shiga tashin hankali, kowa na tambaya bai san inda kike ba. Saboda ina matuƙar son ki shi yasa kika zaɓi ki wahalar da ni? Kuma a ƙarshe ki rasa inda zan ganki sai a hotel? Da aure na? Haba dan Allah, kin yi min adalci kenan? Ya hasala matuƙa, sosai yake mata faɗa. Ta ƙare masa kallo, babu ƙarya ya rame sosai. Sai dai ta san fushi ba nata ba ne a wannan yanayin da ya shiga. Mood ɗin da bata so kuma take tsoro. Amma sai ta ji kamar zuciyarta ta yi ƙeƙashewa da bata jin tsoron. Sai dai girman miji musamman nagartacce kamar Rehan, kwarjininsa daban ne a idon iyalinsa. A hankali ta taka dab da shi, ba tare da ta ce masa komai ba, ta kwanta a jikinsa. Ta zagaye hannayenta a bayansa, ta ce, da gaske MD baka sake ni ba? Ranar kasa juriya ne in kalli rabuwata da abin da nake matuƙar ƙauna. In ka rubuta min saki zai shiga jerin abin da ba zai taɓa goguwa a rayuwata ba. Na je gidanmu, antinma ta ce ba za ta riƙe bazawara a karo na biyu ba. Na je Gagarawa, kakata ta ce ba ni da wurin zama a gida. Tunda na bar gidan na riga na bar shi, ba gidan ubana ba ne. Dangin mahaifina sun saba yi min haka. Idan na je wurin mama ta yaya zan fara yi musu bayanin mutuwar aurena? Suna yi maka kallon mutumin kirki. Ko ba ka da laifi sai sun tsane ka. Kwata-kwata yaushe na koma rayuwarsu da zan fara yi musu sintiri da matsala. Ga mama ba cikakkiyar lafiya ba. Duk da dai ta fara warkewa, amma ina tsoron ɓacin rai ya sa ta sake rasa lafiyarta. Duk wannan lokacin ina Gagarawa gidan yaya Magaji. Babu wanda ya sani sai shi. Ya yi iyaka ƙoƙarinsa akan yadda in kira ka a tattauna, a sasanta, amma na ƙi. Saboda ba na son ka samu matsala da mami. Idan ka maida ni za ku ci gaba da samun saɓani. Daga baya na dawo Maiduguri. Ina gidan su mama, kuma na yi niyyar gaya musu amma na kasa. Ga zuciyata na ta azabtuwa da rashin ka. Wallahi yau na zo nan, saboda ba na son su mama su sani. Ba na son soyayya da suke maka da mutuncinka da suke gani ya zube a idanunsu. Ban yi haka don na ɓata maka rai ba. Rashin gata ne ya sa hakan faruwa. Don Allah ka yi haƙuri MD na. Ka yi haƙuri ka daina fushi da ni. Na wahala da yawa, please. Ta ƙarasa magana tana fashe masa da wani marayan kuka. Gaba ɗaya sai jikinsa ya sanyi, ya ƙanƙame ta a jikinsa yana shafa gashinta zuwa bayanta. A hankali yake faɗin, "It's okay sweetheart, kukan ya isa haka." Ya ɗago ta yana share mata hawayenta. Sannan ya ce, duk da kin neme ni da hakan bata faru ba, amma kika ƙaurace mana gaba ɗaya.
Haba Salma na. To ka ce baka sake ni ba, kuma na riga na ce ka sake ni. Ba ki da shaida ai, don haka ni ban sake ki ba. Takardun gidan suna motata. Amma kina ganin babu matsala abin da kika sa ne? Ina za su koma su zauna? Ummi ta ce cewa aka yi ba da masauki a gida, ba gidan ubana ba ne. Tunda ba na ubana ba ne, yanzu ai namijina ne. So nake a rushe gidan ya zama tarihi, in daina ganinsa, saboda in manta da mummunar rayuwar da na yi a cikinsa. Yanzu dai mu bar wannan magana. I so much miss you, sweetheart. Abinci babu daɗi. Ko son tunkara gida ba na yi saboda babu ke a cikinsa. Da kwaɓe baki ta ce ba amarya za ka yi ba, me na damuwa da ni? Salma, kin fa san komai. Kuma waye ma ya ce miki zan yi aure? Ke ma kin san ba so nake yi ba. Ta rare shi tana faɗin ni za ka yi wa daɗin baki? Duk wanda take ganin za ta iya kishi da mummunan mace kamar ni, bismillah. Rehan ya ce inna lillahi. Wai Ummi, anya ba canza min ke akai ba? Dan Allah mu bar wannan zancen. I miss you so much, Khairu Nisa'i. Ya yi magana yana ƙara ƙanƙame ta. Na kusa gama idda, kar ka ɓata mani iddata. A'a, ta kaba kike ba idda ba. Nan suka shiriri ce suka manta da duk wata damuwa da suka shiga a 'yan kwanakin. Tare da nuna juna tsantsar soyayya da yadda suka yi missing ɗin juna. Da kyau Ummi. Ai ko iyaka nan kika tsaya kin tona tsakuwa don aya ta ji tsoro. Mu je zuwa dai. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum.